Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 45. Wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari gaba ɗaya. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home, wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemon ta rubuta. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects. Shiru ya tare da bin bayanta da kallo, leɓɓansa ya lasa ya cije gefe ɗaya ya furta, "Rigima ba kaya ba, amma zan sauke miki shi yanzu." A falo ya tadda ta tana shan kunun tsaye yana kallonta. Hakika ta yi masa kwarjini sosai, gashi ta yi shiga mai tada hankali. Riga ce a jikinta ta manne a fatarta, ga ta iyakacinta cinyarta. Ta tsaya ta fito mata da ƙafa gaba ɗaya, komai na jikinta ya fito. Cike da son kasancewa da ita ya isa gefenta ya zube hannayensa saman cinyoyinta masu mugun laushi ya latsa da ɗan ƙarfi ƙarfi, ta rintsa idanu tana jin saƙon na shiga har cikin ɓargonta. Shigewa jikinta ya kai bakinsa kan kunnenta ya soma hura mata iska, ta yi hanzarin ajiye kofin kunun ta miƙe ya janyo ta ta dawo ba shiri. Ta wulla mishi harara, ya saki dariya ya ce, "Ki haƙuri, na san ban kyauta ba, amma ai da ke kika ja bayan kin san ina buƙace da ke sai kika zo kika yi min tsaye kina ɓata rai. Alamar dole Ummi ta sa kika fito." Shiru ta masa ya tallafe haɓarta ya tsira mata idanuwa, ta yi saurin ƙulle nata ya wura mata iska a fuska ya ce, "Oni Abdulhamid, matata ta zama kurma." Tura baki ta yi ya kai bakinsa kan nata ya soma bata zazzafan kiss. Tura shi ta soma ya sa mata ƙarfi ya kwantar da ita sosai saman kujeran. Ya soma aika mata da saƙonni masu zafi. Ta kuwa nuna masa ita mace ce mai aji, domin duk yadda ya so ya gigitar da ita ƙin yarda ta yi duk da abin na shiga jikinta. Amma sabida haushinsa da take ji ta ƙi yarda ta ba da kai bori ya hau. A fusace ya janyo fingilalliyar rigar ya soma son aikin lada ko ta tsiya. Tana ganin haka ta shammace shi ta hankaɗe shi tashi da gudu. Ya kuwa rufa mata baya tana ƙoƙarin shiga bedroom ya damƙo ta ya jefa a gado ya bi ta. Ta kuwa sakar mishi kuka mai sauti tana cewa, "Ka ga Hamid, ban san haka, ka ƙyale ni ka tafi wajen matarka, na yafe mata kai." Wani kallo ya sauke mata ta kuwa watsa mishi harara ta ce, "To don ka sani ni ban yi tsarki ba da kake wani rawar jiki, don haka sai a ƙara gaba a daina sakar min da gajiya." Ɗaga ta yi ta kuwa miƙe da sauri ta zura hijab ya cakume ta ita da hijabin ya soma magana. "Wallahi na san kina da tsarki, kawai wahalar da ni kike son yi, kuma na gode. Allah ya sa ba ke ɗaya bace da kayan jin daɗin, in kin ƙi sai na koma inda na fi wayo. Na yi har na gaji ba tare da an min ƙorafi ba." Kamar ta ɗora hannu a kai ta kwala ihu ta ji domin iya haushi zancensa ya gama ɓata mata rai. Amma sai ta daure ta ce, "Allah ya raka taki gona, yi maza kada ƙuda ya riga ka." Wani fincika da ya yi mata sai da ta ƙwalla ihu bai damu ba ya cilla ta saman gadon tare da sakar mata nauyin shi. Cike da juriya ta ce, "Allah zan haɗa ka da mahaliccina ya saka min. Bismillah ɗanima a ga wanda yake aikata zunubi tsakanin ni da ke." Shiru ta yi masa ya juyo da ita suna fuskantar juna ya tsira wa ƙirjinta idanu ta kai hannu ta kulle su tana tura baki ya saki murmushi mai sauti ya soma magana. "Kin san wallahi Allah kenan yau ko zubar jini kike yi sai na goge shi na ji daɗi na. Don haka gara ma ki nutsu mu yi cikin nishaɗi ko in yi miki da ƙarfi ba abin damuwa ta ba ne, hakan don haƙƙina na karɓa." Hawaye ta soma sharewa ya kauda fuska don ma kada ya ji tausayinta.
Amma ka san za ka shiga haƙƙina ko? Na sani, kuma ni ma na barki kin shiga haƙƙina, kuma azumi 3 na kafara ya kama ni sabida na yi alƙawarin duk ranar da kika dawo sai na hukunta ki ta hanyar hana ki bacci. Tashi zaune ta yi tana kare jikinta da hijabi ta ce, to mene da na yi maka me? Ya ce wulaƙanci. Yaushe na aikata? Aukin manta kenan. Cikin sanyin murya ta amsa, ban san laifin da na yi maka ba. Har da ka nemi ka illata zuciyata ta hanyar yin watsi da ni. Lallai ka sa ni cikin damuwa mai yawa. Na kira ka ka ki ɗauka, na tura ma saƙo ka ki kulawa. Don haka in ka yi min haka to ka ci zalina tunda ban san laifina ba. Share mata hawayen da ke zubowa ya yi, ya rungume ta tare da yin ƙasa da murya ya ce, Hakika ranar nan da na zo ranar na zo da jin buƙatar ki, amma tun da na ga kin fito fuska a haɗe sai na samu kaina da jin haushi sosai. Ni da halas ɗina amma ake min salo. Sai kawai na ce bari na kauce wa ganin ki, wataƙila kya neme ni. Jin baki neme ni ba har tsawon kwanaki 2 sai na kuma ƙullatar ki. Na kuma yi wa kaina alƙawarin hukunta ki duk ranar da kika dawo gidana. Haɗe rai ta ƙara, wato kai da ka ga kirana da kai ma ka ga kirana da saƙon kenan. Eh, na gan su kuma dan na rama ne na biris da su. Ta ce amma baka yi min adalci ba. Kafin ka yanke hukunci sai ka duba ka gani lokacin da na fito na bar Ummi a falo, kuma ka san za ta tsaya jiran ganin dawowata. Sannan Abbi yana kan hanyar shigowa, kaga kenan ana barin alas ko don kunya. Shiru yana nazarin zantukan ta, ya ja numfashi ya amsa, haka ne, kin fi ni gaskiya. To ki yi haƙuri, rashin dogon nazari ne ya haifar min da haka. Ta baki ta ce sai a kiyaye gaba. Jingina kai ya tare da sauka ya isa gaban Lil Haidar wanda ke ta sharar baccinsa, ya yi addu'a mai tsawo ya tofa mishi, ya dube ta ya ce, zo mu je ki bani abinci, yunwa nake ji. Kamar ba ta so ta amsa ta ce to. Tsaye take cikin kicin tana haɗa musu breakfast, sai uban ƙamshi take zubawa. Sanye take cikin kwalliyar atamfa chocolate color, ta yi kyau sosai cikin kwalliyar, sai dai kallo ɗaya za ka mata ka gano ba ta cikin walwala, don hatta da idanunta sun nuna ta hanyar tasawa da suka yi kaɗan. Tsaf ta jere su a dining, ta koma kicin ta gyara shi fes, ta sunkuya tana buɗe wata roba, ta ji an rungume ta, ajiyar zuciya ta saki a hankali. Jiyo da ita tare da miƙa hannu ya shafi fuskar ta ce, sorry haske na, ban yi nufin cutar da ke ba, zumar ki ce ta ruɗa ni na gigice na manta me nake yi. Wallahi heartbeat jinki nake yi kamar sabuwar budurwa wacce na ɓare ta dal a leda. Ya sake rungume ta ya ci gaba. Kai sosai nake miƙo dubun godiya ta a gare ki, Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya wa sabu buƙatunsu na alkhairi. Amin ta amsa amma fuskar ta babu walwala, shafa gogunta yayi ya ce, zo mu je ki ƙara samun wani ladan. Harara ta lalla mishi ya gyalgyale da dariya ya soma waƙar soyayya yana gyaɗa kai. Ɗan saki ta ja hankali ta fice, ya biyo ta da gudu ta ja ta tsaya ta ce, kashe ni kake son ka yi kenan? Ya ce no, last nake so ki, last nake so ki dai. Ko kuma na lalace ba. Girgiza kai ya yi tare da jan hannunta, zo mu yi break sai ki raka ni unguwa. Bayan sun kammala ne suka fice. Gidan su Zori ya kai ta duba jikin mama wacce ta koma abin tausayi, ta rame ta yi baki, ba magana sai bin mutane da idanu take. Ganin Adawiyar tana murmushi wanda ya kama da kuka sosai ta ji tausayinta, ta mata addu'a ta tofa mata a ruwa ta ba wa Najiba ta ce ta sha tare da shafe mata jiki. A hanyarsu na dawowa jikinta duk ya sanyi, sai hamdala take jerawa a ranta, godiya take ga Allah da ya bar su cikin ƙoshin lafiya ba tare da iyawarsu ba. Suna sawowa kai cikin layin gidansu ta waiwayo gefen hagunta, caraf idanunta ya hango mata wacce ba za ta taɓa manta da ita ba a tarihin rayuwarta. Tsaye take jikin mota tana jijjiga wata yarinya da alama rarrashinta take.
Ɗan tsaya nawan, ta ce da shi tana ci gaba da kallon matar. Gefen hanyar ya gangara ya gama gyara fakin, ta fice da gudu ta isa ta rungume matar tana mai tsananin murna. Cikin tsoro matar ta janye jikinta suna haɗa idanu, ta saki ihun murna ta kankame ta tana cewa, "Wayyo Rabi'a, ashe muna da rabon sake haɗuwa." Cike da murna ta amsa, "Momi Abida, gashi kuwa cikin yardar Allah ya kuma haɗa mu." Jinjina kai Abidan ta yi cike da fara'a ta ce, "Lallai na yi murna da afkuwan haka. Dama tun da aka yi wa Diya transfer nake da ba da cigiyarki, amma ba wanda ya ce min ya san ko mai kama da ke, sai gashi yau na fito cikin sa'a sai muka haɗu, kai alhamdulillah. Momi, yaranki nawa yanzu?" "Ɗaya ce, ga ta nan Barakatul Habashiya, amma muna ce mata Habashiya." "Masha Allah, nice name, Allah ya raya," ta ce, "Amin." Ta miƙa hannu ta ɗauki bebin ta rungume ta sama jikinta tana mai cewa, "Momi, to ina Alawiya? Momi, to ina Alawiya tare da Asiya suke yanzu?" Ta ce, "Alawiya tana garin nan tana auren cousin ɗinta, yaranta biyu, Asiya kuma tana garin Bauchi, ita ma yaranta biyu." Wani ɗan tsalle ta yi ta ce, "Momi, lallai za ki bani address ɗinsu, zan kai musu ziyarar bazata." ‘Yar dariya Abida ta tana duban inda Hamid yake tsaye yana aikin kallon su, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Daughter, waccan shine sirikin nawa?" Sai lokacin ta tuna ashe akan hanya suke tare kuma take da mijinta. Ta ɗan kalli inda yake ta jiyo tana wani ɓaɓɓoye kai wai ta ji kunya, sannan ta amsa, "Eh, shi ne." "Masha Allah, kun dace da juna sosai," ta ce, "Thank you, mommy." Ƙarasuwa Hamide suka gaisa da Abida yana mai saukewa Adawiya wani kallo. Tura baki dai tana cewa, "Mommy, Abida ce, na san baka santa ba, amma in mun je gida zan baka labarin ta da abin arzikin da ta min a makaranta." Shafa sajensa ya ce, "Okay momin mu, ya gida, yara?" Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Cike da jin kunya ta amsa na kiranta momi da ya yi ta amsa, "Afuwan sweetheart, abin ne ya bani wuya wajen neman sa, sai yanzu na gan shi." Wani mutum mai cikar kamala ne ya iso wajen yana faɗan haka. Abida ta amsa masa, "Ba komai dear, ai an gode Allah tun da ka gani. Ga ma daughter Rabi'a, yau Allah ya haɗa ni da ita a bazata." Ware idanunsa ya yi cike da fara'a ya ce, "Rabi'atu Yusuf ko?" Ta "Eh, ita ce dear." "Eh, lallai mun yi murnar ganin ki daughter." Murmushi ta yi tare da risinawa ta gaishe da shi, ya amsa tare da matsawa ya miƙa Hamid hannu suka yi musabaha cike da girmama juna. Cike da murnar haɗuwa da juna suka yi exchanging ɗin numbers da address, sannan suka rabu suna masu yi ma juna alƙawarin kawo juna ziyara. Sai surutu take mishi na labarin Abida da ƙawayenta su Asiya sanda suke hanyar ƙarasawa gida. Kallonta yake cike da jin daɗi ganin ta ware ta daina fushi da shi duk sanadiyar ganin school mominta. Lasa lips ɗinsa ya a daidai sannan ya sa kai cikin gate ya ce, "Heartbeat, duk fa na san komi a game da su, har labarin rafin Cigogo da kuma al'adar garin, hatta da ɓacewar da kika yi Allah har da ɓacewar da kika yi kuma Allah ya bayyana ki, har da aljanun da kika haɗu da shi, ko in ce yake tare da ke mai sanar da ke sirrin mutane, duk na san komai a kai." Duban shi ta yi idanu waje ta kasa cewa komai. Yar dariya ya saki yana sosa sumar kanshi ya kuma kashe motar bayan ya gyara fakin, ya releasing ɗin seat ɗin ya kafe ta da wani irin kallo mai cike da sha'awa. Kau da kanta tai tana mai faɗin, "Jarabata an motsa ba," ta ambata cikin zancen zuci. "Haske na lasan labarin komai a wajen Anti Hindu tun kafin mu yi aure, kuma ita ce ta ƙara ƙarfafa min gwiwa akan aiwatar da ƙudurina na miki bazata akan aurenmu, saboda ta ce kina so na, kuma lallai ba shakka jininki ya sanar da ke wani abu a kaina mai kyau, dan da ina da aibu to da kin sanar da ita. Ji dalilin da ya sa na san komai a kanki. Lokacin na yi ta mamaki, amma sam ban taɓa nuna miki ba, sai dai lokaci zuwa lokaci ina lura da lamuranki, in kin yi wani abu ko zan ci.
Ba na tsananta bincike don na san wanda ya sanar da ke, shi yasa sanda kuka soma samun matsala da Zuhuriya har na so na canja mata gida ban tsananta bincike a kai ba. Haka lamarin ciwonta da samun lafiyarta duk na san ke ta taɓa aka hora ta, duk na sani. A tare suka ja numfashi, ya kama hannunta ya damƙe sosai, ta rumtsa idanu, ya miƙa ɗayan yana shafa kan Lil Haidar, ya kuma kallonta tare da kashe mata ido ɗaya, sannan ya ci gaba. Hakika zama da ke alkhairi ne, Rabi'atu Ladawiya, sanadinki kin kawo ƙarshen muguntar marigayiya Hajiya Karima. Sanadinki Sista Kairat ta zamo mai ɗa'a da nutsuwa ga ilimin Islama. Sanadinki mai riya ta da mace ta gari abin alfaharin mijinta. Sanadinki ni kaina na gyara mu'amalata da Ubangijina ta hanyar mai da hankali wurin bautarsa a cikin lokacin da bin jam'in sallah ba tare da jin kasala ba. Ga ki mai halin ba ki da hali mummuna, ba kya riƙo idan an yi miki laifi, a take za ki yafe wa mutum. Lallai dole na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani mace ɗaya tilo cikin tarin mata, wacce samun irinta sai an tona. Sai ya ɗaga hannayensa sama ya ta jerowa Allah kirari cikin sunayensa tsarkaka, ya cike da godiya tare da yin addu'ar alkhairi ya shafa. Ita dai binsa da idanu take, zuciyarta ya yi fari ƙal, sai murmushi take saki, bata ankara ba ta ji saukar harshensa a saman lips ɗinta. Yana zagaye su, ta san sarai so yake ta buɗe baki, amma ta ƙi, ta kulle bakin sosai. Hango Zuriya da suka yi ta nufo ya sa ya janye jikinta yana rararta, ta koyi masa gwalo. Zai kai mata duka ta buɗe ƙofar ta fice da sauri tana dariya. Rungume Zuriya ta yi tana sanar da ita saƙonnin ƙannenta na gaisuwa da suka bata ta faɗa mata. Ina amsawa shine kuka tafi kuka bar ni ɗaya ko? Kama hannunta ta yi ta ce, "Afuwan anti Riyansa." Dukan wasa ta kawo mata ta koce tana dariya. Wato Riya ɗinsa ko? Yes, baki ji ba haka fa yake ce miki, kin ga kuwa dole ni ma na faɗa. Harara ta watsa mata ta ce, ke kuma fa haskensa fa yake cewa kuma bugun zuciyarsa. Kin ga kenan komi ya gama baki, ni a maneji nake. Kama baki a da wuya ta yi ta ce, kin ga tafiya ta na kwaso ya ta shige fat ɗinta da ɗan gudu duk don ta kawo ƙarshen zancen kada a zo rai ya ɓaci an so maganin kai ya haɗu. Da murmushi Zuhuriya ta bi bayanta, sai ta gano abin da take gudu kada ya faru, bata san kuwa yanzu sabuwar rayuwa mai inganci take son sakewa ba. Na baya ma da ta kullum tuba take yi wa Allah ya yafe mata kurakuranta ya kuma ci gaba da haɗa kansu ya kau da shaiɗan a zamansu. Hamid wanda yake zaune cikin mota yana kallon su jiya zuciyarsa wasai kamar an yi masa bishara da gidan aljanna. Hannu ya kai yana shafa ƙirjinsa yana mai furta, lallai ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Allah ka dawwamar min da matana cikin zaman lumana su ci gaba da faranta min ta hanyar haƙuri da junansu. Amin ya rabbi, Riya ta amsa, murmushi ya sakar mata ya janyo ta ciki ta fusge ta ɗauki Lilhaidar tana cewa, waya fito ka tafi, an bai ta yi ma wanka. Na tafi da Lilhaidar, in ya tashi zan kawo muku shi. Shafa lips ɗinsa ya yi da yatsansa ya ce, to mu je in so mu baki saƙo tukunna kuma in ba wa unborn ɗina abinci. Harara ta cilla mishi ta juya ta yi gaba tana motsa mishi mazaunai, da gudu ya fito ya biyo bayan ta ta kwasa ita ma da gudu ta shige fat ɗinta ta kulle tare da murzaki domin ta san har ta bari ta shiga hannunsa kashinta ya bushe. Abdulhamid dodon matansa ya furta cikin dariya, da dariya ya shiga fat ɗin Adawiya. Zaune ya tadda ita a gefen bed cikin bedroom ɗinta har ta rage kayan jikinta, da alama wanka za ta shiga, ta tsaya shan fresh milk. Zama ya gefenta ya buɗe bakinta tare da kulle idanuwansa wai ta zuba mishi, ta kwagunzuwa bakinta ta ɗora mishi. Ya shanye tare da damƙe harshenta ya soma bata kiss, ta manne mishi a jiki sosai. Dama abin da yake jira ne tun ɗazu.
Ai tuni ya zarce zuwa birni da ake rabon lada, amma ga ma'aurata kaɗai. Tsakanin kwana 2 da haɗuwarsu da Abida ta kawo mata ziyara ita da Alawiya. Ranar murna kan ba a batunta wajen Adawiya, sai kiran waya take tana sanar da mutane wai ta haɗu da aminanta bayan wasu shekaru da suka kwashe ba tare ba, sai murna suke taya ta don Maryam da Kairi shiryawa suka yi suka zo ganin su. Sai bayan la'asar ne suka tafi cike da jin daɗin karrama su da ta yi, sannan sun ba ta namba Asiya su soma gaisawa kafin su haɗu da juna. Rayuwa mai cike da kwanciyar hankali yake wanzuwa a gidan Alhaji Abdulhamid, ba ka ce an taɓa samun matsala a cikinsa ba. Sosai suka zama abin kwatance ga mutane ta fannin zaman lafiya da haɗin kai da suke da shi, duk da suna taɓa kishi amma mai ma'ana suke gudanarwa. Yanzu Adawiya ta huɗu duka maza, bayan Haidar ta sake haihuwar Usman, Abubakar da kuma Umar, yayin da Zuriya take da uku, biyu mata namiji ɗaya. Ummul Bait Saddiƙa takwaran Hajja kenan, sai Ibrahim sunan babanta suna kiransa da Mu'azzam. Maryam yaranta biyu biyu, Babba mai sunan abanta, sai Safiya. Ita ko Kairi yaranta shida, cikin su har da 'yan biyu duka mata, sauran huɗun kuwa duk maza ne. Maman Zuriya Allah ya mata rasuwa bayan ta ga auren 'yan biyunta. Auta Najiba ce dai Allah bai sa tana da rabon ganin nata ba. Yanzu haka Najiban tana tare da yayarta Zuriya, sai dai ta yi hankali kuma ta dage da karatunta, sai fatan Allah ya kawo mata miji na gari a sha shagali kuma. Bayan wasu shekaru, Adawiya ce ta fito cikin bedroom ɗinta tana ta zuba miƙa tare da salati, ta tsinkayi dariyar yaranta. Ta waiwayo ta kalle su ta ga dukkaninsu su bakwai ɗin samari biyar 'yan mata biyu tare da mominsu Zuriya da abin Samid ita suke kallo suna dariya. Ɓata rai tai tana jifan su da rara, suka sake saka dariya har da ƙyaƙyacewa. Ummul Bait ce ta soma zama 'yan mata, ta iso wajenta ta rungume ta tana cewa, "Ammi, Allah Abu ne tare da Momi suka ce mana wai kin kusa sake ba mu ƙanni kuma dukkansu mata. Wai har guda uku, shine muna ganin ki sai Brother Lilhamid ya ce wai gashi nan ma ya ga yara biyu suna motsi amma ba a yi musu idanu ba tukunna. Kama da ke suke yi sak, shine muke dariya." Cike da tsoro take duban Lil Haidar ɗin inda yake zaune kamar zai koma cikin Hamid, domin duk cikin yaran son da yake yi wa Haidar daban ne. Tunani ta yi fa ko kwana baya raba su wani lokacin. Kada fa kuma in ya ci gaba da mai irin wannan son ya raba mata kan yara, sai ma wani salon da ya sake gashi na har yaran sun gane kuma ba wanda yake kishin hakan, sai ma suna da suka saka mishi wai ruhin abbanmu. Suna haɗa idanu da yaron ya ko sakar mata murmushi ya buɗe murya ya ce, "Allah Ami twins ake haifa mana duka mata, sannan ki yi mana auta da takwaran Abu. Haka ita ma Momi za ta yi auta da takwaran marigayiya. Mama ce kuma mai kama da Abu za ta sake haihuwa don ya fi ta ƙarfin jini." Zuwa lokacin duk sun daina dariya sun koma kallon shi cike da tsoro. Adawiya ce ta tako ta zo ta kama kunnen shi ta murɗa, ya saki ihun zafi. Hamid ya buge mata hannu. Riya ce ta ce, "Mugunta dai ba ta da kyau. Daga yayi mana fatan arziki sai ki zo cin zalin shi." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Surutun tsiya ne ban so." Ya ce, "In ko?" Hamid ya furta yana kallon ta, tura baki ta yi. Ai kam yaran suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Murmushi ta yi ta zauna kusa da Hamid ya ƙasa da murya ya ce, "Ina ga uncle ɗinki zai dawo wajen brother ne. Da alama ya soma buɗe masa idanu kamar yadda ya miki." Shiru ta masa ya kwaka hannu ya matse mata fatar gefen ciki. Zabura ta yi suka haɗa idanu da Riya suka sakar wa juna murmushin gamsuwa.
Rungume su Abdulhamid ya tare da iyoyinsu, fuskokinsu cike da farin ciki. Saukar iska ta ji dab da kunnenta, ta lumshe idanu. Albarka mara yankewa ya yi ta samuwa ga wannan zuri'ar. Ta ce, "Amin uncle," ta amsa a hankali yadda ba wanda ya jiyo ta sai Little Haidar. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan littafi mai suna Rabi'atul Adawiyya ya zo ƙarshe. Kuskuren da ke ciki Allah Ubangiji ya yafe mana. Abubuwa masu kyau a cikin wannan labari Allah ya ba mu ikon bin su, marasa kyau kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon watsi da shi. Duka-duka a nan nima Abba Apex nake dasa aya. Bisalam, kwana lafiya.